أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar.
A cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau muna 16 ga wannan wata mai albarka, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekarar 1445, wanda ya yi daidai da 26 ga wata na uku, miladiyar Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Muna cikin Suratul Tauba. Jiya mun kwana daidai aya ta 27, yanzu nan za mu tashi kan aya ta 28. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام، فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله، فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mine masu imani. Allah ya ce ku sani, innamal mushrikuna, lalle wanda suke mushrikai, najasun, Allah ya ce najasa ne. Mushrikai Allah ya ce najasa ne. Allah ya ce fala yaqrabul masjidal harama, kar su sake kusanta masallaci mai alhurma, ba da amihim haza, bayan wannan shekarar tasu, kamar yadda bayani ya gabata jiya. Bayan wannan bara'a da Allah ya da su, da lokacin da an sanya musu watan nan huɗu, to da sun ƙare, kar su sake kusantar masallaci mai alhurma. Nan ba kuma ya taƙaita bakin masallaci mai alhurma ba, dukkanin harami na Makka an haramta musu zuwa can. Ba sai bakin hurumin Makka ba, sai bakin masallaci ba, mun fahimta, duk inda hurumi yake an haramta musu. Allah ya ce wa in khiftum aila, sai Allah jiyo da mummunai ya ce idan kuna jin tsoron talauci, fa sawfa yughnikumullahu, da sannu Allah zai wadatar da ku, min fadlihi, daga falalarsa, in sha'a, iyasu. To kun ga wannan gaba ta wannan aya za ta karantar da mu lalle akwai abin da ya faru. Dan gashi ana batun mushrikai najasa ne, kar su ƙara kusantar masallaci mai alhurma, kuma sai aka gwamayo da bayanin talauci. To abin da ya faru shine wannan doka da Allah ya sanya na duk wani mushriki a shelantar da wannan, a gaya musu, a bayyana musu cewa daga yanzu nan kar su ƙara zawa wannan masallaci, kar su ƙara zawa hurumin Makka, duk abin da ya shafi hurumin Makka kar su ƙara zawa. To kun ga hana musu zawa, kuma su ko mushrikan daga yanki daban-daban ne suke zawa, daga ƙasashe daban-daban. To kuma ana haɗuwa wadda babu irinta, ana tuwa-tuwa, ana saye da sayarwa, ana cuɗayya, ana sabo da mutane daban-daban. To kun ga cikin wannan cuɗayya da ake yi akwai saye da sayarwa, akwai sabo da 'yan maza. Bahaushe ce sabo da 'yan maza jari ne. To gashi kuma Allah ya haramta mu mushrikai zawa. To kuma da yawan su suna zawa da kayayyaki wanda ake saye, kuma da yawa daga cikinsu suna sayan kayayyaki. To ga kenan Mu'amala ta saye da sayarwa ta sha baya. To shi sai shi dai yayi amfani da wannan, sai yana karantar da mummunai, ai wannan hana musu zawa da an kai, ai ku ne kuka sha baya, saboda za ku talauce. Kasuwanci babu kasuwanci. Kun san shari'a ba ta hana ana cikin aikin hajji ba a yi kasuwanci inda an kare aiki. Allah ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi gare ku dan ku yi saye da sayarwa lokacin aikin hajji. Kun ƙara aiki ga kayan sana'a ku tattala, wanda ba a hana ba. In kuna cikin aiki dai ku bari har ku ƙara aiki. Shi yasa kuke ganin suke biya da kayayyakin saisuwa daga nan, ba laifi ba ne. To yanzu da wannan magana ta yi tasiri cikin zuciyoyinsu, wasu daga cikin suna ganin haka ne wa mu'amala ta rage, babu saye da sayarwa. To shine sai Allah ke karantar da su in khiftum aila wa in khiftum aila. Ha idan kuna jin tsoron talauci, kuna ganin yanzu masu zawwa garin Makka ana taruwa an hana musu zawwa, in kuna jin tsoron talauci, da sannu Allah zai wadatar da ku. Allah zai wadatar da ku, saboda Allah shine mai arzikawa. To kuma ku diba ayar har yau wanda Allah siffanta mushrikai, Allah siffanta su da cewa najasa ne, innamal mushrikuna najasun. To wannan najasa najasa ce ma'anawiya ba hissiya ba, domin akwai ma'anawiya akwai hissiya. Ma'ana hissiya wanda kana gani, yanzu misali a ganai ya shaho kashi, gashi nan yana ta iska yana ta wari, ko ga giya nan da jikinsa, ko da ga wata ƙazamta nan ga jikinsa, ba wannan najasa ake ne. Wannan hissiya ke wanda kana gani, ko ga tanan da hannunsa, ba ta ake nufi. Idan haka sai ka bashi, ya kuyi hannu da hannu da shi, sai ka taɓe shi. In ka taɓe shi kuma ba ka sake arwallah, yadda mun fahimta, kuma ba ka wanke hannunka. Kenan ba wannan najasa ake ne, najasa ma'anawiyyan. Haka Allah ya siffanta su da cewa najasa ne. Najasar da ruwa ba su wanke ta, ba abin da ke magance ta sai hota. Najasa ce mai muni, mai aibi. Da ita najasa wadda ake gani ana wanke ta. To najasa wannan wadda Allah ya siffanta su da cewa najasa ce, in ba tuba sun kai ba daga kahircin, suna nan akan najasa, suna nan akan najasa. To Allah ya haramta musu kusantar masallaci mai alhurma bayan wannan shekara. Allah ya ce ya ku mu ne idan kuna jin tsoron talauci, da sannu Allah zai wadatar da ku daga falala ta iyasu. Allah ya ce inna Allah alimun, Allah masani ne, hakimun, gwani mai hikima. Na'am.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allah ya ce qatilul ladina, ya ku ne masu imani, ku yaƙi waɗannan waɗanda la yu'minuna billahi, wanda ba su imani da Allah ba, ku yaƙe su. Wala bil yawmil akhir, kun ba su yi imani da inin ƙarshe ba. Wala yuharrimuna, waɗanda kun ba su haramta ma harrama Allah, abin da Allah ya haramta wa rasuluhu da manzansa. Duk abin da Allah da manzo sun ka haramta, su ba su haramta su, su gare su halal ne. Allah ya ce wala yadinuna, kun ba su yin addini wanda yake dinal haƙi, addini na gaskiya, ma'ana addinin da annabi ya zo da shi. Ba su bauta Allah akan wannan addinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna ikirarin suna riƙe da addini, addinin ƙarya ne. Ashe kun ga akwai addini na ƙarya, akwai addini na gaskiya. Wannan shari'a, wannan addinin namu shine addinin gaskiya. Duk wanda bai riƙe shi yayi hasara. Duk wanda ya zo da wani addini alƙiyama wanda ba shi ba ya tabe. To wannan mushrikai Allah ya siffanta su da cewa la yadinu dinul haqi, ba su yin addini addinin na gaskiya Allah ya ce min allazina utul kitaba, cikin waɗannan da aka ba littafi kenan, cikin Yahud da Kirista, su ne Allah siffanta da wannan. Allah ya ce a yaƙe su hatta yu'tul jizyata, sai sun kasance suna bayar da jizya ayyadan akan hannu da hannu, shine ayyadin, hannu da hannu, ko su zo su bayar da ita da kansu, wahum sagirun, suna kaskantattu. Ma'ana Allah ya ce a yaƙe su, a yaƙe su har a karkashe su, sai wani sun kasance za su zan kahira amana, su komo ƙasan juyawa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda Annabi zai juya su yanda yake so, yanda za su zama suna ƙasan kulawa Annabi, suna ƙasan mulkin Annabi. Kenan ko su musulunta, ko dai a karkashe su, ko su koma ba da jizya. Kenan sun zan kahira amana, sai su za su ba riƙa ba da jizya. Kenan su yarda suna ƙasan musulunci, musulunci ya ƙarhin su. Su son suke yanzu da Allah a bar su da rayuwarsu, a bar su cikin iyalinsu, su riƙa ba da jizya. To kuma wannan jizyar ayyade akan su zo su miƙar da ita da hannunsu, hannu da hannu, kuma suna walaƙantattu, suna kaskantattu. In ba haka ba to a karkashe su. To kuma haka ya kasance, ai mun gani yadda an karkashe sashi daga cikinsu, sashi sun zan kahara amana, sashe sun ga zan ‘yan kwadago ga musulunci, sashe ga su an karyar da su, an harkar da su, an ci su da yaƙi, sun bar gari, an kore su. Wasu ko na Haibara za mu gani da an ka ci Haibara da yaƙi, an ka fata Haibara, to saboda sun gwane ma noma, sun iya aiki, to an ka bar su suna ƙasan musulunci, sai an ka dashe ne da su, tunda sun iya wannan aiki, yanzu su tsaya akan ayyukansu. Illa idan an ka ɗebe amfanin gona, sai a kasa uku, a ba su ɗaya bisa uku, wancan kaso na biyu na musulmi ne. To amma saboda kasan da ba Yahude dai bai da amana, kai duk dai ƙarshen al'amari sai da Umar ya fatattake su, khalifancin Umar ya kore su, saboda ba Yahude bai da alƙawari, bai da amana. To shine Allah ya ce haka za su kasance, a yaƙe su sai sun suna ba da jizya da hannunsu, suna kaskantattu. Na'am.
وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudu sun faɗa sun ka ce Uzairu ibn Allah, subhanallah, wai Uzairu dan Allah ne, Uzairu wai dan Allah ne. Shi wannan Uzairu ya yi zamani da Annabi Musa, an yi zamanin da daga cikin wanda Allah ya mallaka ma suke da ilimi a Taura, sun haddace a Taura, yana ciki, kuma da shawara kin ga ƙaru na malam, wallahi shi ma makaranci ne, ya yi karatu a Taura da murya mai daɗi, amma giya kuɗi ta shashi. Ai da shi a cikin sabon Annabi Musa na cewa ne yan matsu Annabi Musa a roƙa mai Allah, kuɗi shi ke so, arziki. Annabi Musa ce ka tsaya da Allah yi kanka. Kun ga Allah ya bawa wani lokaci alkhairi da gare shi. Yanna ce, yanna ce, wallahi talauci bai da kyau malam. Annabi Musa dai roƙa mai Allah. Allah da aka roƙa mai Allah ya fara kuɗi, kuɗi sun fara kankama, sai ya ƙaurace wa mutane. Ko da ajiwa ma ya zama da ƴan ƙananan kasuwa, ƙananan ƴan kasuwa, ya ce kai, kun ga zakka da kun ga Musa wani abu na ƙirƙiro, wata haraji ce suke son ƙirƙiro mana. Ki ce Allah ya ce da hakan ba mu yarda da wanda ya ƙara ba da zakka, sai koma faɗa da addini.
Kaga kuɗin sun zan fitina. Allah ya da kanshi ce inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alai. Cikin sahabban shi, cikin mutanen su, fa baga alai, sai ya tawaye. Giya kuɗi, kun san in ba Allah ya tusa imani cikin zuciyar mutum ba, da wuya ka ga mai kuɗi ko ɗan mai kuɗi ga abokan shi wanda sun taso tare, kowa ya san kowa, an kwanta wuri guda, an kwanta bin shahada guda, an ci tuwo guda, an yi kaza guda, duk komai tare an kai. Kuma ga shi ya zo wani abu har yanzu a ci gaba ana mu'amala, yana ɗaukaka yadda kake abokin intim, abokin shawara a kaza kaza. Ba duk mutum ba ne da ya kuɗi sai ya ɗauka kai kamar dai kai wata dai halitta ta wadda ba irin tashi ba. Kai yanzu wani tunani na kai gare ka wanda ba irin nashi ba. Yanzu ba ta yi wana ma shi bai da lokacin ka, bai da lokacin ka. To haka ɗayan masu kuɗi su ma in ba imani Allah sai ya mutum ba. Baga ɗagawa tawaye, sai tawaye ya shigo. Haka ne ƙaru ne ya ga yana ya ƙan su Musa. Ka kuɗi sai sun zan fitina gare shi. Kuma da yana cikin masu ilimi a taura, yana da murya mai daɗi. Da aka ta wajen tattauna, wajen magana da Ubangiji, ganawa, yana cikin wanda sun yi sautin Ubangiji. Amma kaga matsala giya kuɗi ta sha shi sai zan halakakke. To shi Uzairu shi ma yana cikin wanda Allah ya mallaka musu wannan ilimi na attaura, ya haddace attaura ga kansa. To wata ya biyo ƙasar Sham, Baitul Maqdis, garin da ke da kyawu, ga tsari ga komi, amma gashi garin duk tsari ne ya lalace, babu mutane, Allah ya kakkashe su, komi gashi ya lalace. Sai mamaki ta anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Abin mamaki yanda Allah zai tayar da mutane bayan sun mutu. Kai, to sai Allah ya ce bari a gwada maka ma aiki aikace. Fa amatahu Allah, kai sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Yana nan kwance mai aka amin sai da shekara 100 summa ba asun sai Allah ta da shi. Aka ce mai kama labista tsawon wani lokaci kake ne? Yace labistu yawman, ya ce ini guda, sai ga rana ba ta faɗo, ya ce ba da yawmin, rabi ini ne. Allah ya ce bal labista mi'ata amin, shekara 100 kai nan, shekara 100 kai kwance, shekara 100 malam. To abin mamaki yana ɗauke da abinci kama a ce kunu da ‘yan masa. Allah ce fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Dibi abincinka, dibi abin shanka, ba abin da ya canza. Ya ga kunu yadda ya bar shi da zahi ne, ga masa da zahi. Kuma a ce shekara 100 kai. To sai a ce ina jakinka, wanzur ila himarika, dibi jakinka, sai dibi jaki ga ce har ya zan ƙasa, har ma ƙasa ta binne shi, ya zan fari fas, ƙasa fari fas. To Allah ce dibi jakin, kaifa nunshizuha summa naksuha lahama, yadda za mu tada shi kana kallo za mu haɗa halitta ta. Wallahi yana gani duk yadda Allah ke haɗa halitta, an ka tayar da ƙasusuwa sun ka haɗu, an ka sanya jiyoji, an ka lulluɓe su da tsoka, yana ganin komi. Jaki gashi ya tashi ya rura da komi. Allah ce fa'alam anna Allah azizun Hakim, ko ala kulli shay'in qadir. Dan sa Allah mai akan kun mai iko ne. To malaman tafsiri ko cikin Ibn Kasir sun kawo shi wannan bawa Allah Uzairu, ko da Allah ya karɓi rayuwar shi yana shekara 40. Ɗanai yana da ɗa, ɗan shi wannan lokaci shekara 20 gare shi. Uban yana da shekara 40, ɗa yana da shekara 20. To kuma ga uban Allah ya karɓi rayuwa ta yi shekara 40, ya tashi saurayi jeran ɗan shekara 40, ɗanai ga can shekara 120. Aga ga saka akwai mamaki, akwai mamaki. Ya to cikin garinsu ina ta mamaki, duk wanda tarbe shi suna ta kallo ne, wanga wani na shi a cewa shine Uzairu. A ce Uzairu wa Uzairu shekara 100 yanzu da ya mutu ka cewa kai ne Uzairu, ba a yara ba. An ka shawo ɗa ne shi wani cewa Uzairu da ba na shawo. Eh, an ka shawo jika ne, an ce da jika ne ma shekara ta 80. Daga to yaro ɗan shekara 40 to ce.
Ka zo ka ce wai Uzairu na. Ya ce wallahi shi na. To an ce wata tsohuwa kawai ta san shi. An ce to in dai kai da akwai wata tsohuwar da za mu da Uzairu, ita kamar dai a ce intim tare suke, kamar suna da alaka da juna. Ita ta san shi, in dai ta zo, in dai an zo ta ce kai na, to muyar. Kuma an ce shi Uzairu abu nabi yana da ilimi a taura, ya hada ce a taura. Ya ce a zo a bincika. Wallahi an ce ko da an zo wajen tsohon dan ta tsoho ko gani ba ta yi. An ga wata an ce ga Uzairu, ta ce Uzairu fa tana magana tsohi Uzairu yanzu. Aka ce mata wallahi gashi. To yake gani, ta ce a kama mata shi, ta shashawa ta sha, ta ce wallahi shi na. Ce wallahi shi na. Ce wallahi shi na. To daga nan sun ka suke rezo sun ce to kai kun ga wanga dan Allah ne. A suka ce wanga ba mutum da dan Allah ne. Ya suka ce dan Allah ne ba su yarda ba. Da shi da Allah ya ce haka Yahudu sun ce Uzairu ibn Allah, suka ce dan Allah ne. Allah ka kare mu. Allah ya ce wa qalatin nasara, su ko kiristun ka ce Almasihu ibn Allah, wa Almasihu Isa dan Allah ne. Allah ya ce kun ga duka wannan zalika qawluhum bi afwahihim, wannan zantukan su ne ga bakunan su, zantukan su ne suke ga bakunan su. Duk in kaji Qur'ani ya siffanta cewa wannan zancen mutum ne da bakinsa, ma'ana na nuna ƙarya ne kawai, ƙarya ce kawai suke ma Allah. Allah ya ce yudahi'una qawla allazina kafaru min qablu, suna kamanceceniya, ma'ana kenan kamar zancen su yana kamanceceniya da zancen wanda suke kahirai min qabl tun da wanda su ma sun faɗi haka. Nan da aka ce min qablu ana nuna dai su dai mushrikan Makka da sun ka ce mala'iku ɗiyan Allah ne kuma mata, ɗiya mata ne na Allah. Kaga zancen su yayi daidai da irin wannan zance, tashabahat qulubuhum kenan. Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya la'ance su. Wasu ta kuma jumla ce du'a'iyya, Allah shi la'ance su, kamar jumla ce du'a'iyya kenan ma cewa Allah na da Allah ya la'ance su. Allah ya ce anna yufakun, ta ga ake karkatar da su suna sakin rezo ta gani. Na'am.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakhazu, sun riƙi ahbarahum, malumansu, ba na nufi Yahudu. Allah ya ce Yahudu sun riƙi mayyan malumansu, wa ruhbanahum, haka ma Kirista sun riƙi malumma daga cikinsu, arbaban, su kasance alloli, mana sun riƙe su matsayin alloli, min dunillahi, kuma bayan Allah, sun kabar Allah, dokokin su suke biya, sun kabar dokar Ubangiji. Allah ya ce wal Masih ibn Maryam, haka sun riƙi Masih dan Maryam, sun mayar da shi Ubangiji. Allah ya ce tare da cewa ma umiru, ba yi umarni gare su ba, illa li ya'budu ilaha wahid, sai bauta ga Ubangiji guda ne. Abinda aka musu umarni kenan, duka umarnin da aka musu su yi bauta ne da Ubangiji guda, shine Allah. La ilaha illa huwa, wanda sama da ƙasa ba a yi bauta da cancanta in mun da shi. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, amma yushriku, dangane da abin da suke hada shi da wani cikin bauta. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ana kiran shi Adi bin Abi Hatim, ya musulunta. Abin nan ba Yahude ne, ya musulunta, sai ya zo wurin Annabi, daidai Annabi ya karanta wannan aya na cewa sun riƙe Yahudu, sun riƙe malumansu, Kirista sun riƙe malumansu, har da Isa ɗan Maryam suna bauta. Sai ce Annabi, ai ba bauta suna suke yi ba. Shi abin da ɗauka da ma'anar bauta, a yi sujada ga mutum, a yi yanke-yanke ga mutum, da dai irin abin da ake na ibada, shi haka ɗauka ibada. Sai Annabi ya ce a'a, ba su halitta musu abin da sun san haram ne kuma su aikata. Abin nan haramun ne sun sani, sai su musu umarni su ce ku aikata, kuma su aikata, ba su yi haka.
Yace suna yi annabi. Ba su haramta musu abin sun san halal ne kuma su haramta shi? Yace annabi eh. Annabi ce ai fa zalika ibadatihim, bauta su kenan. Ai da inda mutum ya kowa ma baka umarni ka bar umarnin Allah ka aikata, bauta kenan, bauta kenan. Ba wai ka yi mutum sallah ko kaza ba shi yake nufi ba. Ko yanzu duk mai bin umarnin wani ya bar umarnin Allah, bauta kenan. Ka bi shi ka bar Allah. Ba ka ga akwai bautar rayuwa ba? Yanzu rayuwar mutum sai ya zan bawanta, rayuwar mutum sai ya zan bawanta. Allah ya ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin baka ga wanda ya riƙe son rai ne ya zan ubangijin shi ba? Yanzu rayuwarka da ta rida ma abu sabon Allah ne ka sani, kawai ka biye mata sai ka aikata. Duk abin da rayuwarka ta rida ma sai ka aikata, ka zan bawanta, ka san mai bautar rai. Yadda ba fahimta ka gani, sai annabi ya karantar da ashe ma'anar ibada ba sai ayi mutum sallah ba, ba sai ayi mai sujada ba, biyan umarnin mutum a bar na Allah. Ga umarnin Ubangiji ce kai bari, tunda nace kai dole kai nau inau, a shikenan in ka bi shi ka bar Allah kenan. Allah ya tsare mu. Ƙarshe sanan muke nasiha ga 'yan uwa, musamman wanda a ƙasashen bid'a, Allah kar biɗa kuɗi ya sa ka saki rezo a hana ma lokutan ka na ibada saboda neman kuɗi. Duk wanda zai sa ka aiki ka tsaya ka faɗa mai, in ma ba musulmi ba ne ka faɗa mai kana da ƴar ta ibada. Da yana da ƴar ta ibada, duk abin nake da lokaci yayi zan ta yi sallah, zan ta in gana da Ubangiji na. Ka fifita ibada ga ubangijin ka da kowane irin aiki, ka yi raje shi da shi, in ma kuɗi zai ragewa shi rage. Amma wallahi abin bakin ciki sai ga wasu na kirawo mu, malam ga muna aiki ƙasa wani balarabe, amma sai a hana mu da sallah. Kuma shekara da shekaru sai da satana muke yi kaza kaza, ta aikin banza kenan. A yau kuka mutu ciwon ga hali ko shiga uku, ko balarabe faɗa mai gaskiya ake yi, ko da ba musulmi ba ne faɗa mai gaskiya ake yi. To mu muna da lokutan mu na ibada, da lokaci yayi za mu aje mutum mu aiki. In ma ya ce shi ɗebe cikin kuɗin shi, shi ɗebe, shi ɗebe, ka haɗu da ubangijin ka lahiya lau, ya haɗu abin da ka samu duniya. Ana samu hatta wanda suke musulmi daga cikin suna rabu, hatta wanda suke musulmi sai su mamakin ku. Wallahi mun zama dubi wai wani dan balarabe mu da ya to ce ai su dan ga mutane duk sa'a sai su yi sallah, wai duk awa sai mu yi sallah, wai duk awa sai mu yi sallah. Wallahi wani azhar la'asar fa iya suke mutane jam'i na muka sai wai yan aiki wai sha ce mai yan Masar su da wannan yan Nijar duk awa ya kuyi sallah, wai duk awa ya kuyi sallah. To kaga ashe da yawa daga cikin su fartoci na, wallahi fartoci na da yawa su ba su sallah sai na juma'a ba. Wallahi da yawa daga cikin su ba su sallah sai na juma'a. Ibada su da ma ina lokuta ne gare ta. In irin wanga lokuta na azumi ne ga an mai da hankali ana ibada tukuru, kowa sai zanna ƙwarai. Amma bayan azumi sai a komo shigantaka. To shi sai in za ku aiki ko dan balarabe gaskiya ko a lokutan sallah ana samun kuma wanda su ku game da addini, idan in baka sallah ma baka zama una da su da Allah, in baka addini ba ruwa ne da kai ce bari mai aiki da tai dai zuwa. Ana samun na ƙwarai, amma da yawan su sun san ma kawai game da aikin na ku ta yi, ba abin da shamu kai in kun kare gaba da ku game sallolin ku ta yi ta ya zan ya zan bartaya. To ba sai Libya, duk inda ƙasar da mutum yake wallahi shi tsashi waɗa mutum gaskiya, kuma ka yi samun daraja. In yin tsoron kawai in ka bayyana addinin ka za a walakanta da kai, wallahi ba haka ba ne. Ka tsaya ka faɗa mai gaskiya, ba mamaki kai ne ke tunanin haka. In ka tsaya tsayin da ka faɗi gaskiya ga abubuwan da addinin ka kake yi, lokutan addinin ka, wallahi wani ma zai taimaka maka cikin wannan, zai baka dama ce eh tai kai gani. Amma mu da kanmu wasu mu ba su ɗauki addini da muhimmanci ba, su ɗauki addini da muhimmanci. Sai ka tai mutum shi azama doka ka bar doka Ubangiji, ka ta mai aiki tukuru, ka bi umarni ne ka saba ma Ubangiji. Wanda ya ce sallah zani, a inda sallah za ka yi bar aiki da ya shiga gashi nuna da samu ya ce nawa in ni bar aikin nawa ce a ka ta yi abinka da ba haka ya kai game sallah gaba. La sawaka. To wallahi a sanya addini gaba, addini shine kan gaba sabon komi. Allah sa mu gane. To ashe kun ga bauta tana da yawa. A baka dan mutum zashi shi bar umarnin Ubangiji shi bi umarnin wani, shi ne ya zan bauta gare shi.
Allah ka kare mu. To shi da Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahidan la ilaha illa huwa, ba abin bauta da cancanta sai shi, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, amma yushrikun, subhanahu ko amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah dangane da abin da suke hada shi da shi. Na'am.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره. ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ya ce yuriduna, suna nuhin ne a yutfi'u nurallahi, wai su bishe hasken Ubangiji, bi afwahihim, da bakunansu. Haka wasu ke nuhi, wai hargowarsu, magungunansu, ƙirƙire-ƙirƙirensu, tsare-tsarensu, wai da wannan tsare-tsaren suke ne su bishe hasken Ubangiji, a bar shin ɗore addini, a manta da addini. Kai, Allah ya ce wa ya aballahu, shi ko Allah ya ƙi illa ayyutimma nurahu, sai ya cike haskensa. Allah ko kuna so ko ba ku, sai haske ya bayyana. Shi yasa shi addinin musulunci lokacin da ake faɗa da shi, lokacin da ya bunƙasa, wallahi lokacin da yake bayyanuwa. Allah ya ce walau karahal kafiru, ko da kahire ba su, hasken sai ya kai inda Allah yake ne. Na'am.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ya ce huwa alladhi, Allah shine wanda arsala rasulahu, ya turo manzansa, bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya. Allah ya turo shi ne li yuzhirahu ala dini kullihi, domin Allah ya bayyana shi akan dukkanin addinai. Ya zan addinin musulunci shine ke bayyanuwa, shine ke yawo, shine ke ci kowace nahiya. Allah ya ce walau karihal kafiru, ko da mushrik, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba su. To ashe kun ga wannan albishiri ne Allah ke tayan musulmi. Addinin nan na musulunci duk inda ake ya kasa sai ya zo can, sai ya mamaye. Allah sai ya mamaye, sai an kai inda ba a kiran kowa sai Allah, ko ina Allah kawai, Allah kawai. Ai mun karanto muku hadisin da annabi ya ce zai kai inda musulmi za su yaƙi Yahudawa su karkashe su. Kaga Yahudawa suna gudu suna ɓoyewa bayan itace, suna gudu suna ɓoyewa bayan doro watsu. Sai Allah ya sanya ma itace baki, ya sanya ma doro watsu baki. Gashi icce ko dutse yana cewa ya kai bawa Allah musulmi, to baya garan gaba Yahudi zo kashe shi. Wallahi annabi ya ce in banda icce na gargad gargad, wani icce na nasu Yahudawa. To wannan aya to kuma annabi ya ce mana ƙarshen al'amari bayan wannan, bayan ko ina Allah kawai ake ta kira, musulunci kawai, musulunci kawai, musulunci kawai. To sai Allah ya turo wani iska, wata bazara mai daɗi. Wannan bazara idan ta taho, ba wani mai imani da za ta bari raye, ba wani mai imani da za ta bari raye, kowa sai ya mutu, kowa sai ya mutu. Ko da imanin mutum da dai ƙwayar zarra ne, wannan bazarar ba za ta bar shi ba. Sai ya zama yanzu duniyar nan ba kowa sai sarbabbu, sai a shararai. Suna Allah ya ɓace. Idan ma kana cewa Allah Allah, ya bai ga ƙauyanci, menene kuma Allah? Abu ya kai ƙauyanci, menene ba san shi ba. To ana cikin wannan halin sai a yi busa. Da a yi busa shi ke nan kowa sai ya mutu. Dama annabi ya ce la taqumu sa'a illa ala ashararin nas. Alƙiyam ba za ta tsayo sai akan ashararan mutane wanda ba su ba Allah, ba su ba addinin Allah, to da su ne za a yi busa. Allah ka kare mu. Allah ya ce min gaba.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم، فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'mine masu imani. Allah ya ce inna kathiran min al ahbari, lalle da yawa daga cikin malumman Yahudu, wa ruhban, haka da yawa daga cikin malumman Kirista, da ya'kuluna amwalan nas, suna ce dukiyoyin mutane ne kawai da sunan malanta. Allah ce bil batil, ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar haramun, ta hanyar cuwa-cuwa, ta hanyar ƙarya. Allah ya ce wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kangewa daga hanyar Allah. Ɗabi'a su kenan. Su ne idan aka ba su kuɗi, an ka ba su dukiya, an ka ba su wadata, shikenan an ka biya musu buƙata abin da suke so, ba abin da sha musu kai. Allah ya ce wallazina yakunizuna zahaba, kuma wanda sun kasance suna taskance zinariya, suna taskance dukiya ta zinariya, wal fidda da azurfa, suna taskacewa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba su ciyar da ita a cikin hanyar Allah. Kai, Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bushara da azaba mai radadi. Ma'anar aya tana nuna duk wanda ba su ba da zakar dukiyoyinsu, duk wanda yake da dukiya bai fitar da zakar dukiya ta yi. Kuma na an kire azurfa da zinariya saboda su ne asalin dukiya. Dukkanin dukiya zinariya da azurfa su ne asalinsu. Shi yasa ta ɓangaren nisabin zakka kun ga ke tashi daga lissafin zinariya. Duk wanda yake da dirhami 85, dukiyarka idan ta kai dirhami 85, shine shikenan dukiyar ta kai zakka. Shi yasa yanzu a lissafin zakka, nisabin zakka daga zinariya ne. Kenan ba sai ka tambayi wani malami ba, in dai dukiyarka kiyasinta ya kai kuɗin dinari dirhami abin nan garam abin nan 85 na zinariya, shikenan dukiyarka ta kai zakka. Mun fahimta? Garam 85. Sai ka tambaya duk garam guda nawa ake sai sai. Ya ce ma jika kaza ake sai sai. To sai ka auna dukiyarka kaza kin ga da aka sai da garam guda na zinariya, misali in jika 50 ne, sai ka lissa jika 50 50 gida 85 nawa za su baka. Ya ce ma jika 30 ake sai suwa, sai ka lissa jika 30 30 gida 85 nawa za su baka. Shine zakar dukiyarka, shine nisabi. Sai ka lissa sai ka yi da zakka. Don miliyan guda sai ka samu jika 25. Da Allah ka diba rahama Ubangiji, ka diba miliyan guda 25 ne, jika 25. Duk miliyan guda jika 25. Duk dukiyar mutum wa, duk dukiyar mutum cewa na an kai in shekara ta zagayo ya karkasa ta, ya kasa ta gida 40, 1 bisa 40 ne zai ba su. 1 bisa 40 ha. Duk zakar da Allah ya ce mawadata su ba su ha, duk zakar ga 1 bisa 40 ne. Amma sai ga suna ta inda inda, suna ta kai kawo. Wani ma iya da zakka to sai ta sake kewayowa bara. In da zakka sai a aje sauran miliyan kin ne. Su ne in wani aiki ya taso a ba su, in wani aiki ya taso can a ba su, a ce Allah shi na taimako shi ko cikin zakkar gara ta bara. Wai Allah ya su yi ma dubara, duk Allah na nan da su. In masu tuba Allah ya musu wani irin kamu, Allah su tuba. Ba ya ma Allah dubara. Kun ba a jinkiri, kuma zakkar ka bari in faɗa maka, in wata yayi na Sha'aban kake shi da ko watan Sha'aban da ka ɗebe ta kan suwa kar ce sai Ramadan, babu wata ladar da za ka samu. Ka san wasu da yawa suke da zakka tun gabanin Ramadan, amma ba su raba ta wani cikin Ramadan. Kun yi jinkiri ko aikata haramun, wallahi haramun ne, ko iri guda ba a son jinkirta ma zakka. Wani na cewa watan Ramadan zakka ta hilada, wani malami na cewa gani duk wata igar wata na musulunci za mu gani, duk watan musulunci ɗaya ne. In watan Muharram kake da zakka ne suwa ladaka guda, In wata ne na Rajab, in Sha'aban ne, ko dai wani irin wata na cikin watannin musulunci. Jinkirin da ma za ka yi kayan sheta, ka yi jinkiri cewa sai wata Ramadan ya shigo, ka aikata haramun. Wallahi ka aikata haramun, ka ji tsoron Allah. Babu inda an ce a jinkirta. Yadda ka san sallah ce lokacin sallah yayi, ka ce sai ka jinkirta ta har la'asar. Azhar wata yi ba. Da Allah in mutum ya bar azhar lokacin ta yayi, sai ya ce ka bari in bari har la'asar, dan ga alamar ruwa nan za idan mu samu bazara mu samu sayi. Aikin banza ne. Da lokacin ta yayin ta ake yi. To haka ne zakka da lokacin ta yayin ta ake yi. Ba a jinkirta ta, ba a jinkirta ta. Kuma ba a yi ma Allah wayo. In ka hada zakka ga kuɗi ka ba talaka sai ka musu barak so musu buhunan shinkafa ka raba musu wacce ma wasaka. Sarkin kaudi. Ka ba su kuɗin su. Mai son shinkafa ya sayi, mai son hatsi ya sayi, mai son ya ci nama ya ci. To, mai son ya sha hatsi ya sha. Eh? Mai biyan bashi shi biya. Ko ba haka ba? Amma so shinkafa wasaka. Wasaka. Ka ba mu abin mu sai abin za mu sayi.
Shikenan.
Ba mu son shinkafa. Ai ya mai. Allah mu ji tsoron Allah. Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce duk wanda suke da abin nan dukiya ta zakka ba su fitar da zakka suke taskancewa, Allah ya ce fa bashirun bi azabin alim. Kai musu bisharar azaba mai radadi. Allah ya ce yawma yuhma alaiha. A ranar da wannan dukiyar za a narkar da ita fi nari jahannama, cikin wutar jahannama. Kadiba kuɗi dukiya sai a narkar da ita a cikin wutar jahannama. Annabi ya ce da kasa aset, mun san dai aset, haka za a mayar da dukiya da kasan aset. In dinari ne, abin da in zinariya ce, sai a maishe su tamma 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 tamma. Duk yawan dukiyar mutuwa sai a maishe su tamma tamma, sai a maishe wani irin samkatami kuma ƙaton fili hili sai a shinhiɗa shi, sai ana aza su, na aza wata, na aza wata, na aza wata, na aza wata, duk sai an lube jiki ne gaba ɗaya. Annabi ya ce kuma in suka huce sai a ƙara sai a cikin huta, sai sun kwaso zahi, sun kwaso zahi jajawur, kuma sai a malfa mai su. Wa wannan kaki a ƙara hisabi ne, kaki a ƙara yin bayu hisabi ne a kai gare shi. Shine yau mai kuma alaiha fi nar jahannam. Fatukuwa biha, sai a yi musu lalas da ita yadda ka san guga. Shine fatukuwa biha jibahum, sai ga a fara zuza wannan dukiya, a fara zuza goshunan su, shine jibahum, a fara zuza goshunan su da wannan dukiyar. Allah ya ce wajen buhu da kuma kuiɓa nan, kuiɓa a ta guga kuiɓan mutane da wannan dukiyar. Allah ya ce wa zuhuru da bayukansu, da bayukansu. Maluma sun ce abin mamaki, yana aka keɓance wannan wuri da guda uku, da goshi, da kwiɓi, da kuma bai. Maluma sun ce abu biyu ne, misali biyu ne. Misalin farko dai, shi goshi idan mutum ya samu wadata, goshi yana nunawa, za ga shi na walƙiya, za ga shi na walƙiya, ya sha kayan ne kenan. Kuma su kuɗin inda ake huɗu su daman nan ne sai ai haka, ko ba haka ba? Shi ko bai shi ke nuna an ƙoshi. To shi yasa sai Allah ya ce a kama wuraren nan. Wasu ka ce kuma har yau dai duk ma'ana kusan guda ce. Wasu ce abin da yasa Allah ya zaɓi wannan wurare, shi ne goshi aka ne shi na nuna alama an ji daɗi. To kwiɓi, ka san mutum yanzu in ya tsinki wani yana son ya juya, kwiɓi na ke taimaka mashi wata irin kwana shi juya ya ga talaka. In ya juya da alami zai bashi bai, to bai kin nan shi ma ya sha azaba. Shi sa an keɓance wuraren nan guda uku. To wani dogon hadisi ne mai bayani akan azaba da ake masu zakka, ba sai ɓangaren kuɗi ba, wanda ba su da zakka, afuwan, wanda ba su ba da zakka. Annabi ya ce kuma in shanu ne adda mutum, in raƙumma ne adda mutum, in awaki ne tumaki adda mutum. Misali mu fara da mai shanu, mai raƙumma, kamar da annabi ya shirya cikin hadisin. Shi ma annabi ya ce sai a shi bisa hili, a kwantar da mutum bisa hili. Annabi ya ce sai a wasu tsagiya guda, a yi raƙumma tsagiya guda. Annabi ya ce sai a koro su. In na farko ya zaka ya hau bisa gare ya birgima, ya yi birgima, ya yi birgima, raƙumi da ke ta shi mai haka, shi mai haka. Annabi ta sai ya ƙara abin da yake sai shi wuce, wani shi ma shi biyo, haka za su kammai, haka za su kammai. Annabi ya ce ko ɗan ƙaramin raƙumi ba za a bari ba.
Duka adadin raƙuma da duk sun biyo su yi birgima bisa gare shi. Annabi ce shi ma in mai shanu ne haka ne za su tsagiya guda. Annabi ce kowa sai an yi mai ƙaho, kowa sai an sa mai ƙaho cikin shanun nan. Su ma su biyo su yi birgima bisa mutum, su soke su soke su yi duk abin da suke yi, irin abin da saniya take yi, haka za su kama sai an kai ƙarshe. Annabi ce ko dan kurodo ko dan guntu abin da ƙarami ba za a bari ba, ko dan maraki ƙarami ba za a bari ba, duk sai sun biya bisa gare shi. Annabi ya ce haka ma ɗan raguna ne su ma haka za su biyo, haka ƴan tumaki ne haka za su biyo, akuya inda zaka ita ma ta yi ta soka ta soka ta huce. Haka annabi ya ce sai an ƙare duka, kake a ƙare bayu hisabi, kake a kai ga mutum. Da Allah wannan ba musiba bace? To ita ce azabar duk wanda ba su fitar da zakka, in zakkar dukiya ce, in zakkar dabbobi ce, kowace irin zakka ce, haka dai za a narkar da ita. Shine yawma yuhma alaiha fi nar jahannama, a ranar za a narkar da ita cikin wutar jahannama. Fa tuqwa biha jibahum, a fara zuzar gosunan su, wa jibahum abin da wa junubum ko da kuyukan su, wa zuhurum da bayukan su. Sai a ce hadha ma kanaztum li anfusikum, wannan shine abin da kun taskance domin kanku, ba domin addinin Allah ba, ba domin bayan Allah ba. Da haka fa zuqu ma kuntum takanizun, ku dandani azaba abin da kun taskance. To wannan aya, wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi Abu Dharr al-Ghifari. Fahimta Abu Dharr al-Ghifari, duk mai dukiya wanda ya taskance ta, shi gare shi duk guda ne. Shi yasa shi fatawa tai, yanzu idan kana da jika 10 misali, in kana da jika 10, lalurar gidanka, lalurar gidanka duka jika 5 ne. To gare shi fahimta ta jika 5 kinan kar ka bari su kwan gare ka, ka taimaka mu bayan Allah su, kar ka bari su kwan gare ka. Kuma ita fahimta ta yi, ita ce fatawa ta yi, kuma ya kawo musu hujjoji, shi ga hujjojinsu. Wata ya ce yana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna ta sai ga dutsen Uhud ya fuskanto su. Sai Annabi ya ce ya kai Abu Zar al-Ghifari, da a ce ina da dukiya ta zinariya kamar dutsen ga na Uhud ko, ba abin da zai kwana gare ni, da na kan masaraka ne in ba da ita ne, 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 damar hagu, sai abin da zan bari saboda bashi. Malama sun ce saboda biyan bashi. To Abu Zar al-Ghifari sai fahimci wannan magana kenan, in mutum na da bai kamata sai bar wani bashi kun ba. Yace kuma wata suna cikin masallaci da Annabi, kuma hadisin da shi na cikin ma Riyadus Salihin, duk malai ya kawo. Ana sallama sallah sai Annabi ya zabura ya shiga cikin gida ne, ya hiddo, ya hito, sahabbai hankalin sai ta sun ga Annabi ya yi irin fitar da bai taba yi ba. Sai Annabi ya tace da su, wata zinariya ce, wata dukiya ta ni tuna da ta cikin gidana, ina jin tsoron takwan Allah ya min tambaya akan ta, shi yasa ni ba da ta, ni ba su an karabe mu talakawa. To shi yasa shi ma fahimta ta kenan, kenan bai kamata dala ta gare ka ba. Sahabbai sun ce mai haba, wannan ya saba wa karantar Qur'ani, ya saba wa karantar sunna, ba haka Annabi yake ne ya kai Abu Zarri, ka sassauta. Ya ce a'a, shi fahimta ta kenan, fahimta shi kenan. Sun ka kama ayoyin zakka, inda ba a bar dukiya ta shekara da Allah, ya za a ba da zakka kenan? Wai saboda ta shekara ne ana juyawa da ita ake ba da zakata. Sun ka ce mai abin da shari'a ba ta yarda ba, dukiyar da an ka taskance, dukiyar da an ka taskance ba a fitar da haƙƙin Allah, ita ce ake nufi. Shi yasa da ya karanta wannan aya, su da Mu'awiya sun ka samu matsala. Mu'awiya ya ce wannan ayar ka karanto ba wai tana bayani akan mu musulmi ba, tana bayani da akan Ahlul kitabi. Sai ce a duk tana bayan da mu da Ahlul kitabi, duk wanda ya taskance dukiya wannan hukunci ne kenan. Allazina yakunuzuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Yace duka da mu da Kirista ne ake ne da Yahudu. Kai, ya ce wa gaskiya lamarin ka ya girma. Sai ya wasiƙa, suna ƙasar Sham ne, sai wasiƙa zuwa Madina, ya kai masa Sayyidina Usman, lokacin shine a amirul mu'minina. Yace Usman, ni abu ya karhi na hawa, ga hawa abin da muke tattauna mu da abin da Abu Zar al-Ghifari, kuma fahimta ta takun mutane waya sun ka kina ta mutane suna ta biya ta akan wannan. Sai ce to a turo mai shi can Madina. Abu Zar al-Ghifari ya zo can Sayyidina Usman, ya ce ya amirul mu'minina, ni fahimta ta kenan, haka ne fahimta. Ba ta wane ka arziki arziki, ka aje dukiya har da kwan a ya zan kanzu, ya zan kanzu, ya zan kaska da za a tambaye ka. Sai da Usman ce A sassautawa ne, ba haka ake nufi ba. Shi ya ce shi shina nan aka wannan fahimta ba, yana aka fahimta. Kuma sahabi ne mai matsayi, mai daraja, mai daraja, mai matsayi, wanda annabi na cewa duk mai so ya kalli annabi Isa da gaskiyar annabi Isa da siffa annabi Isa da kamar annabi Isa, shi dubi zuwa ga Abu Zar al-Ghifari. Sahabi ne mai matsayi, mai daraja, amma shi fahimta take ga ba a ta kuma haka yanda ya fahimci abin, yanda ya imani da abin, kuma haka ya rayu har ya mutu a kai. Kuma yau in yana da ya ba kuma gobe ya samu ya gina shi da Allah ne, ba wanda canza mai yau.
Allah akbar.
Fahimta sai kenan kuma aka bar shi akan. Sai na Usman ce to shawara da baka, koma Rabza. Rabza wani ƙauye ne wanda ka koma can dan ka samu sauƙin rayuwa, dan nan mutane za su tafiya fahimtar wannan ta kuma a samu matsala. Yace to ba matsala. Ce kowa sai da Allah ya karɓi rayuwar shi, yana na aka wannan fahimta. Shi ya kwanda dala ba ya biya buƙata ga lalura, ya taimaka ma yan wani, kuma shi kwanda dala Allah ya kama shi. A ba da take yi ba yarda.
Allah akbar.
A gani to amma kun ga fahimtar dai, fahimtar shi ijtihadin shi ne, kun bai da lahi ga Allah. Amma mu sani ayat tana bayanin wanda ba su fitar da zakka. Ayat ba ta hana fitar da zakka ba, abin da ba ta hana taskata dukiya ba. Kuma sun ta kama hujja annabi da kanshi, annabi da kanshi a ganimatan da mun kai bayani, khumusin nan wanda ake ɗebewa na annabi. To annabi sai sai abinci wani lokaci na shekara guda, sai annabi ya sai abincin shekara guda ya aji mai iyalinsa. Sun ta kama wannan dalilai kenan in ba a bara abadan gobe annabi na sai abincin shekara guda. To babu laihi in mutum na da wadata, babu laihi ya sai abinci ya aje gidan shi da a ci. Babu laihi tana da dukiya. Shi yasa ma musulunci karanta da kasuwanci. Duk inda ba a yi ana mutum kasuwanci, ka gani? To kaga fahimtar su ta yi fahimtar shi. Sai dai shi tunda shi sahabi ne mai matsayi, baka iya koyi da shi. Dan yanzu in kace kai ka ɗauki ga fatawa baka iya, Allah baka ya ƙarya kake yi. Dan kaya kuma ka gwada. Da ka gani, Allah ya sa mu dace. Mun kai ƙarshen aya. Mun ga haka ko? Mun kai ƙarshen aya ko ba mu kai ba?
An kai, an kai.
To yau kenan sai mu tashi aya wannan inna iddata shuhur ko? Eh, insha Allah da dan sai mu tashi wannan aya inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillahi. Abin da muka tare da Allah ba mu lada. Na'am.
Miliyan guda shi ya
Eh.
Ya lissafa miliyan 400 ko 600 haka.
Awo.
Su na yan saman nan su ma sai an lissa sai a hidda musu koya.
Ko nawa ne sai an lisa, sai ka lisawa, lisawa za ka yi abin gada ya sarwa ka kasa shi gida 40, ɗaya cikin sai ka ɗauka ɗaya cikin 40, ka gane? Ko nawa na sai ka lisawa, ko dala 40 ne sai ka yi da dala yi ma gwari gwari, ko dala 40 na da dala ba ɗaya na cikin 40 ba. To shi da misalin kenan, ai bai da wani hisuwa duk abin da ya sarwa. Ko misali yanzu mutum ya yi da zakka, to akwai bashi shi ma bai shigo ba, wani bashi, to shi ma iya shigo hakan nan zai isa shi, sai ya he lisa 1 bisa 40 ya hisuwa. Eh, duk abin da shigo hakan nan zai tahishe shi. Na'am. To abin da makanta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mai ɗaya cikin zuciyar bayan sa.
Kamar misali yanzu da kuma sallar da wanda za su yi a yi wata 2 ko wata 3 babu sallah.
Eh.
Shi wanda kuma ya ne.
Babu kama cikin ayyukan su komi.
Sallah. Kamar ko wanda ɗauki yara in za a je ya yi wannan.
Eh.
Misali sai a yi wata 3 ko wata 2 babu sallah.
Kai, akwai laifi. Abu kuma musulmi hakan na kuma aka yi. Kai, a wannan gaskiya akwai kuskure. Eh, wane ko wannan farma sa adibeta a haɗa musamman ta yi wannan aiki. Wanda lokacin da cani aka faɗa mai komai insha Allah yana gyara shi. Eh, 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 to wannan sako muna fata shiga da muna cani lakurukin da aka ɗauka a ce wajen wata nawa ba su sallah haramun ne. A ji tsoron Allah a gyara, a ji tsoron Allah a gyara. Muna kyautata zato Allah ya ba mu shugaba mai saurara ma talakawa ƙorafe-ƙorafensu, dan gashi mun ga shaida, dan ba mu taɓa samun a ce wata na Ramadan ƙarshe kwana 10 a ba da kwanje ba sai wannan lokaci. Kuma farko wa'azuka lokacin da an kai kukin da mun ta addu'a mun ce Allah ya sa kwana 10 gadai yanda Masu boko suke neman a ba su dama su yi ibada, mun ce Allah ya sa kwana 10 ga a samu dacewa mutane a ba su dama su yi ibada. Wanda mun ce haka sallar Kirista ake ba su dama, ana ba su kwanje kwana nawa su abin da sun ga dama, amma sallar mu ta musulmi ba a ba mu wannan dama. Mun ce Allah ya kawo sauyi, to kuma gashi kaga Allah ya kawo mana sauyi. To haka wannan matsala da ake fama wajen ɗaukar sozawa a ce ai wata kaza babu sallah ana ta koyan amfarwa, so wannan haramun ne. A ji tsoron Allah a bari, a ji tsoron Allah a bari. Matsayin mu na musulmi, duk aikin da ake yi da lokacin sallah a tsaye su a yi sallah, kowane irin aiki ne, kowane irin aiki ne. Ko hatta kwartar gada aka muna son ka kawo mana gyara a cikin ta, zabuwa gada ake yi a kawo mana gyara. In ma an saki an ibarinta, to abin da yake shirka na sabon Allah, shirkan nan a ɗebe ta. Ko lokacin sallah ya a tsaye su a ta zuwa sallah, domin ƙasar musulmi ce mu samu rahama Ubangiji. Wasu abubuwa da Allah ke darka kamar ke azabtar da mu, wallahi saboda ana tawaye ne, ana fifita wani aikin duniya da aikin Allah.
Mai girma Prime Minister Muhammad Lamin Zan. Sako.
Eh, me sai mai girma Prime, ka sani bai da kwalba sabuwan nan ba.
Lamin Zan.
Lamin Zan. Eh, mai girma Lamin Zan. Sako zuwa gare ka, mu kai da muke ganin malami kai ma. Kenan ka zo shi ya da kwal aran ma. Eh, mai girma Lamin Zan kenan ka sa hannu cikin wannan dabi abin nan. Na'am, eh. Eh? Allah insha Allah saƙon zai kai. Allah sa saƙon ya kai gare shi. Kenan muna kyauta mu zato irin yadda muke alfahari, musamman Lamin Zan Kadiba, duk inda zai bayani sai ya yi muqaddima, sai ya buɗe salati annabi, sai ya buɗe da tsaye annabi salati. Ai wannan alfahari ne. Wannan alfahari ne kamar duk musulmi shi alfahari. Da haka Allah ya ja zamanin ku, Allah ya tsare, Allah ya sa wannan sako ya kai gare ku duk inda muke da matsala ɓangaren abin da ya shafi addini, Allah ya sa ku kawo mana doki, Allah ya sa ku kawo mana doki. Kai muna fata nan kamar da muke ta addu'a, Allah sa nan daga mu a tsayar da shari'a ta addinin musulunci. Dan duk wanda kaga bai son shari'a addinin musulunci ba musulmin kirki ba ne. Duk wanda bai son shari'a addinin musulunci ba musulmin kirki ba ne. Kun ba abin da ke kawo sauƙi ga ta'addanci, ya kawo sauƙi da tashi hankali, ya kawo sauƙi ɓangaren sace-sace da abubuwan da ake kamar shari'a ta addinin musulunci. Ko auna duk inda ake shari'a ta addinin musulunci, duk waɗanda abubuwa suna ragewa. Ba a yawan sata, ba a yawan zinace-zinace, ba a yawan kisan kai, ba a yawan fashi da makami, duk abubuwa ba a yi, saboda sun san shari'a ta musulunci da kayi kaza ga abin da za a yi maka. To Allah ya sa wannan ƙasar tamu a tabbatar da shari'a ta addinin musulunci, kuma Allah ya karfafe ku, Allah ya karfafe ku, Allah ya hana shaidan ribatar ku. Wannan niyyar ku ta kware ta bayyana gare mu, Allah ya sa a cikin zuciyoyinku haka ne. Allah ya tabbatar da wannan alkhairi cikin zuciyoyinku, Allah ya tabbatar da wannan alkhairi cikin ƙasar mu. Allah ya sa yau ƙasar mu ƙasashe na musulmi gaba ɗaya su kuma alfahari da ita, domin a ga sauyin da ba a taɓa samu ba. Allah ya kama mu, Allah ya tsare mu gaba ɗaya, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kakani ka, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun ka riga mu, Allah ya sa su huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta mu kuma mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.